Na ga ɗan littafi na nan da shi nan da takarda. Shukran. To madalla, ta cikin shirin Fagen Yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kenan, inda a yau shirin ya karɓi bakuncin Sayyidi Hafiz Abdallah, wanda aka fi sani da Ambato. Sayyidi Hafiz Abdallah ba bako ba ne da yake buƙatar doguwar shimfiɗa, kuma ba bako ba ne a cikin shirin namu ma na Fagen Yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai dai bisa ga al'ada ta shirin, a duk lokacin da muka karɓi bakuncin kowane sha'iri, mukan ba shi dama, musamman ga masu sauraron da ba su taɓa bibiyarsa ba, su ji wani abu daga tarihin rayuwarsa. Sayyidi Hafiz Abdallah, barka da kasancewa a cikin shirin Fagen Yabo.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To na san masu sauraro za su so su ji wai wane ne Sayyidi Hafiz Abdallah?
To wani almajiri ne dan kankani mafi rauni daga cikin masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka haifa a garin Kano, kuma alhamdulillah ya yi karatun addini daidai gwargwado kuma da karatun zamani daidai gwargwado tsakanin garuruwan arewacin Nijeriya baki ɗaya. Kuma ya taɓa aikin koyarwa, ya yi dai aiki na gwamnati, ya kuma tsunduma cikin kasuwanci. Mafi abin da ya shahara da shi shine yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuce. Wannan shi takaitaccen tarihi.
Yaushe Sayyidi Hafiz Abdallah ya fara yaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama?
To wani abu ne da ka tashi ka samu ana yi ko? Ina yin wani baiti cikin wani kasida a cewa ban taɓa tsammanin ma ni manzo Allah ba da ni ba a gidan mu yake ba.
Sallallahu alaihi
Saboda kurumu ambatan shi da jin sunan shi da yaban shi da ba da labarin ko tarihinsa. To za ka ɗauka ma duk abin da kuka mallaka kamar shi yake kawo muku tun ana yarinta. To a irin wannan matsayin aka tashi. Amma zan iya hararowa akwai Professor Hussaini Awwal Musa na Jami'ar Bayero. Lokacin shine malamin Islamiyyar mu. Ban ji na cika shekara 10 a lokacin ya cewa zai iya yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a rubuce.
Na rayuwa
To bani mantawa, tunda lokacin wancan nutsuwar ba irin ta yanzu ba, yara da suke tasowa. So za ka ga ko menene yaro an ɗauke maka. Dukkan wani gwagwarmayar rayuwa ma, duk wanda yake da ƙasar shekara 20 ma Saudiya bai santa ba.
Haka yake.
Za komai akwai. To alhamdulillah, haka na kulla kaina cikin ɗaki ne kasida har guda biyu a wannan lokacin. So ba zan iya haƙiƙance shekarun ba, amma tun sannan kuma da aka fara alƙalamin bai kwanta ba.
Na'am, tun lokacin har yanzu ana yi.
Har yanzu Allah ta'ala yana ba da nasara abin da za a
Ban sani ba ko sai zai iya tuna ɗaya daga cikin kasidun guda biyu da ya na wancan lokacin.
Ai duka ma zan tuna, amma ba zan tuna ko da baiti ɗaya ba. Tunda ba wani abu ne a ciki. Ɗaya abu ne yake cewa kawai manzan mu manzan Allah manzo shine
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ɗaya kuma ina son ka Rasulullahi.
Sallallahu
To duka ba wani abu ne a ciki bane, soyayya ce kurum ta yarinta, irin wadda ka ji wancan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, sai kuma ka haɗa da abin da ke zuciyarka kuma sai ka fahimta.
Da yake ka ce tun daga lokacin har zuwa yanzu ana cikin yi ba ma daina ba.
Haka.
Wataƙila a iya kirdado adadin kasidun da aka kawo yanzu.
Ba su da yawa.
Na'am.
To na san dai sun fi 10, amma
Na wanda aka yi a mafarki ko kuma a dai na zahirin?
To in ya haura 10 zai iya tafiya di har inda Allah ta'ala ya shirya ba, wallahi ba zai iya gama adadi ba. Mun yi ƙoƙarin a shekarun baya mu taskace lokacin wani hukumar kasan sun zo suna bibiyar irin wayannan abubuwan namu, sai mu suka ba mu takarda muka dinga ƙoƙarin cikawa. So daga baya dai sai na ga
aikin kamar ba zai yi ba.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba. So yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani kogi ne kawai wanda kai kanka baka san ta ina ne yake zuwa ba. Abin ne zaka ji a kirjinka a rana ɗaya ma wani zubin in ka hada da irin wanda zaka rubuta wa mutane an ta kama a rana ɗaya wani zubin sai kasida biyar Huɗu har 10 na taɓa yi a rana ɗaya.
Kasida guda 10 rana ɗaya.
Kasida guda 10, wannan ya zo ya ce rubuta min wannan kaza, wannan. To kana da lokaci isasshe, to sai ga kawai sai a yi ta yi. Wani zubin kuma sai a yi wata ɗaya ma ba a yi wani sabon baiti ba, sai dai irin na kan hanya, kana tafiya a mota kawai wani abu ya faɗo, sai ka faɗi wani baiti, to kana yin sa a gurin ka bar shi a inda kai shi.
Da yake kayi magana rubutu, na tabbata wataƙila su ma da zan tambayi irin kasidinka da kai waɗanda suke a rubuce suke, wataƙila su ma adadin ya ba da wahala.
Eh, shi ma haka ne.
To amma ma iya cewa da ba a saba jin muryar Hafiz Abdallah ba, sai dai idan an gama rera kasida sai a ji sunansa ya fito a ƙarshe.
Eh, haka.
Me yasa a lokacin ba a jin muryarka?
To, yadda da abin da Allah ya ba kowa yakan kawo kuɓuta daga afka kuskure. A wancan lokacin, gaskiyar magana, abu biyu zai hana ni. Da na fara yaban sai in ji kamar wani abu ya tsaya a ƙirjina, sai in fashe da kuka. Saboda yanayin jazba da kuma rashin ta'ammuli da su sha'iran da suke ban annabi kai tsaye. Yau ban taɓa bin wani sha'iri mun yi harkar sha'irci ba. In faɗi ma taɓa afka cikin ta kai tsaye ba, sai dai soyayya kurun daga nesa. Ban kuma taɓa tsammanin zan waye gari ba a ce ni sha'iri ba ne. Da haka ban ma taɓa shiryawa wannan layin ba. Kawai ina rubuta islamiyya ne a rera. Wani kasidan ma sai in ka ji wata islamiyyan na yi. Ko kwanan nan an yi, na ji wata islamiyya haka sun gaice ni maulud. Sai ji ana rera kasidu, sai na ji sai ce kamar na so wannan kasa ce ai taka ce lokaci shekara.
Saboda lokaci ya
Yawa. To duk zaka ga ana ta yi. To kuma Allah ta'ala sai ya ba mu masu rerawa kusa da mu da yawa. Sai dai ka rera ka rubuta ka ba wani, ka ba wani. To dole shi ta sa zaka zo gurin taro sai a ce ana so a ji daga bakinka. Gashi kai ba murya ce da kai ba, to amma jama'a tunda suna buƙata ka yi din, sai su ya ta saka rera din. Amma da in kana so ka ji daga bakina, sai dai ka zo ƙofar ɗakina. Tun kafin ne aure kenan. Zan kulla ɗakina cikin dare in ta rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nake yi. Ba haka ban jin a raina wani zai ji ko wani ya saurare ni. Har aka zo wannan matakin, shekarar 2005 na fara sa kasida kiɗa a studio. A studio na fara ma kiɗan ma Eh, muka yi alfu Da biyar.
a rera ta. Shekara ta 2005. Shekara 20.
Shekara 20 da suka wuce. Sannan lokacin babu abin da na tsana duniya irin kiɗa kuma.
A kuma lokacin.
Eh.
Kuma suka
aka yi wani studio Peacock. Su ne studio kawai duk Lahadi ya ware yaban Annabi kyauta ne.
Duk ranar Lahadi.
Duk ranar Lahadi.
Duk wanda za a yi masa aiki amma na yabo.
Na yaban kyauta za a yi.
Annabi. A wannan ranar kyauta
To da haka wani sai zo yi mun magana, Salisu Babba Hautor, akan ɗauko kasida yaban Annabi a yi. Sai na ce gashi gashi dalilin da yasa ba zan ba. To sai kan kasa ɗin Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara mishi lafiya, cewa ga hukuncin kiɗa a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta sa ba zan fi shi ban ma kai ba. Ni ban kai kushirin sa ba, kamar akwai da babu ne gurin karatun addini. Yawwa, dole ne in bi abin da shi ya faɗi. So sai muka je muka yi alfasalam din kenan.
To wataƙila mu dawo nan gaba kaɗan akan maganar kiɗan nan a cikin ƙasidu. Amma kafin nan akwai, ban sani ba, a cikin ƙasidun da ka fara yi waɗanda aka fara jin muryarka a cikinsu, ko za ka iya tuna wace kasida ce ta farko?
Wacce na fara sa murya na ba?
Wadda ka fara sa muryarka.
Eh, ba wadda aka fara ji ba. Wanda fara sa murya, akwai wata kasida da na yi lokacin ina aike Maiduguri. Ana ci mata Nafsu Zakiya.
Nafsu Zakiya.
Eh, ba ma ita a gari yanzu. Eh, Nafsu Zakiya ya zal maqami sirrillah. Sayyidi Rasulillah ku muke wafadanci. Shine amshinta. To daga ita sai wata Najmul Huda. Ma'aiki mai lu'ulu'ul muqamati, mafi cikar ma'aika. To a lokacin duk gwadawa ne ko zan iya. Sai na gane cewa din ba zan iya ba.
A har kai wa'annan din ma.
Eh, a wancan lokacin Ina jin ba zan iya ba.
kamar ba za ka iya.
Da haka sai dai su Maryam Fantimoti, su Murja Bukhari Adam, a su ne kuma suke yin da wasun su ma. Eh, da wasun su wa'annan su na furta sunan su ba komai, amma ka san yadda dan adam yake. Wani in ya ji an ce ka faɗi cewa rubutunka na ba kasidunsa nasa ne. Sun shahara sosai aka raba kalla, eh, amma babu amfani tunda al'umma Annabi suna amfana, to amfanin baka fi so saboda illar zuciya. Sai mutum ya ɗauka to ya wani ne zai tuna mu asiri ka, kamar wane ya shahara a ce wane ne yake rubuta mashi kasida. Da yawa akwai irin wannan, amma mu bar shi a yadda na faɗi din da wayannan misalin guda biyu.
Ai na ka samu sunan Ambato?
To wata kasida ce muka shekara 2006. Eh, amshin ta ga ambato ga ambata manzan Allah.
shekara 19
Yawa.
Na'am. To me ma'anar kalmar ambaton take nufi?
Azzikiru. Yawa, tana da ma'ana linguistical and technical. Yawa, in ka ce ambato, azzikru yana nufin kawai kamar yadda na fasara kai tsaye. Zikiru ne, sai ka ce Yau ka ambaci abu kawai.
Shine ka ambaci abu.
Wanda kishiyarsa shine annisyan, mantawa.
Ka manta Abu.
Yawa, in baka ambaton annabi a abu ko ma menene, ba ma sayyidul wujud ba, to zaka manta shi. To mafi girman abin da ba a so ka manta shi ne sayyidina Rasulullahi, saboda sanda ka tana shi Allah ka tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, to shi sa sai kishiyar sai zama annusiyan, shine mantuwa. So shi kuma wanda zaka ji malamai suna cewa man ahabba shay'an
Aksara min dhikri. Na'am.
Yawa, wanda da yake sa abu zaka ga ya yawaita ambatansa. Ba wace ma na cewa wai alamar so yawan ambato.
Yawan ambato, haka yake.
Yawa, to ina muka samo namu? Shine daga warafa'ana laka dhikraka, mu ne muka ɗaukaka ambatanka. Zaka ga duk abin da ya bunƙasa, Allah ta'ala yana bashi irin wannan suna na azzikru din. Misali kamar Alqur'ani yana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan ambaton ko mu ne zamu kare shi. Daga cikin sunan Alqur'ani akwai azzikru, kamar sallah ita ma zikru ce ko? Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi. In ka ɗauki dunkule dai, kamar sayyidul wujudi mu namu shi muke nufi, wanda Allah ke cewa wa iyyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. To wannan dhikrun lil alamin din shine sayyidina Rasulullahi, shi muke magana a wannan guri ko?
Na'am.
Zaka ji jagoran mu cikin irin wannan harkar, Maulan mu Shehu radiyallahu anhu, yana cewa qilami wa nuqsi qad qadamtu li dhikrihi bi dhikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Da alƙalamina da tawwada ta na hidimtar gurin ambaton manzon Allah, da ambatan annabi nake ɗaukaka, da shi nake samun kusanci da Allah.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ko a wani gurin yana cewa lisani wa qalbi dahr dhikru Muhammadin faman haluhu hali madad dahr yashmakhu. Da zuciyata da harshe na ba abin da suke sai ambaton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace duk wanda halin sai zama irin hali na, shi kuma tsawon rayuwarsa zai samu ɗaukaka. Tsawon zamani kai zai samu ɗaukaka. Wannan shine irin ambaton da muke, shine mai ta ambaton sayyidul wujudi wa alama shuhudi.
Mai saurare, shirin fagen yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kake saurara daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa, inda a yau shirin ya karɓi bakuncin Sayyidi Hafiz Abdallah, shugaban gidauniya kuma ƙungiyar ambato ta ƙasa baki ɗaya, wanda da shi ne muke kasance a wannan rana. Kun dai ji shi a matsayin malami, ba a matsayin sha'iri ba, domin da abin da yake yanzu karatu yake a matsayin malami, amma bara mu mai da shi ya zama a matsayin sha'iri. Mutane da yawa yanzu kawai jinka suke kana ta magana. Ya kamata mu ji ambatan nan ko da baiti ɗaya ce daga bakin ka.
To, ita wannan ambaton bai zai faɗa kasida ce, ana ga ambato ga abin ambata manzo, wallahi ka iya.
ga Astaghfirullah, tuwa nake sai.
Ya zal jalali kalamun ce bawanka Hafiz zai zance, batu ne na so yau ma zan yi na gaibil guyubi cikar dace, a alal muƙami cikar matsayi, sirrinka wanda kake bance, matsaya mafara madakata ƙarshen faɗi asrarullah, ni tallafinka nake nema Allah ba zan iya ɗauka ba, lamarin ma'aiki ya girma, na tabbata ba dukai ba, wani kan ya ɗauka daidai shi, wani kan ba zai iya ɗauka ba. Allah ka yarda kalamunci na iya tabaraka jallalla. Da ganin zuciya yake gane ita. Ta yi kama da ɗiyar shugaban gaba ɗaya zance.
An saba ma ita nake so ba. Malaka wance bawanka Hafiz zai zance.
A alal mukami cikar matsayi, sirrinka wanda kake ɓance, matsaya mafara madakata ƙarshen faɗi asrarullah.
Ni tallafinka nake nema Allah, ba zan iya ɗauka ba, lamarin ma'aiki ya girma, na tabbata ba dukai ba, wani kan ya ɗauka daidai shi, wani kan ba zai iya ɗauka ba.
Allah ka yarda ka dafa na iya tabaraka jallallah.
Ya barka ya mahabuballah, kana mance ba ka ta ba.
Mu faɗe shi kan harshen kudura.
Lafazin da ba zai canza ba, ya cika da sirrin kun ya kunu ko da alif ban goce ba, dan yayi nauyi ka kiraza, sai dai shiru manzon Allah.
Labbaika ya mahabuballah. Sabon Ƙuddus sarkin fatawa.
Hasken ka sirrin naka, kai shi nake son buɗewa, ko da kamar ƙwayar zarra, Allah kai mini yarjewa, na faɗe shi bana kawo, sai dan yabo ga Rasulallah.
Labbaika ya mahabuballah. Sallallahu alaihi wasallama. Sai da Hafiz Abdallah, a cikin bayanan ka ɗazu ka yi bayanin cewa ko a baya mafi yawan ƙasidinka kafin ka fara rerawa kakan bayar da su ga wasu daga cikin sha'irai, ciki har ka ba da misali da irin su Maryam Fantimoti har ma da su Murja. Ban sani ba ko yanzu wannan wanda muka kunna ambato zaka ji muryar mace ce. Me yasa a lokacin ka zaɓi ba mata ƙasidu ba maza ba, duk da ga sha'iran nan maza kuma da yawa? A daidai lokacin da watakila wasu suna ganin ma cewa bai ma kamata a ce muryar mace ta ma fito har ana jin ta ballantana har a cikin ƙasidu.
Eh to, ka san mu 'yan karatun halari ne. Yawa, so mun tashi muna karanta la yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukum Allah fihi. A haka muka taso. Bai halitta ga mutum musulmi ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. To zaka ji ana wal mar'atu kullaha auratun ko? To a ciki ne sai a ce maka ai hadda muryar ta ma.
Haka.
Yawa, to amma aka gaba kuma ana karatu sai ka ga malaman sun yi haka ne dan wani abu da masu usul fiqi ke cewa saddu babi zari'ati.
Na'am.
Eh, wa a toshe ƙofar barnan ma baki ɗaya har a kai ga gurin, saboda akwai matan da aka haramta musu sakin muryar su karara, alqailata ɗin nan ko, wa'anda dama dan haka ake yi su kawai yi gyara murya dan me hilatar zukatan mazaje saboda a haifar da fasadi. Amma sai mu ga kuma ashe a ɓari da wani malam ya taɓa kai mana har ya irin wannan shekara kamar a shekarar 2016. Shekara nawa kenan da 9 kenan baya ko?
Shekara 9 kenan.
To haka akai da suka yi sai muka yi musu wani littafi. Akwai Malam Murtala Bello, shi ya rubuta littafin Ta'miqul Ishara fi bayani anna sautal mar'ata laysa bi awra. Eh, wai a zurfafa dai bincike cikin bayanin yawa ba al'aura bane.
Eh, cewa ba al'aura
To har yanzu bai iya raddattar littafin ba, ko shi ko duk waɗanda suke da irin wannan tunanin. Sannan muna da malaman mu wanda za su maka bayani irin sautin da aka hana na mace in aka yi ya zama al'aura. Amma zan ba da misali ko?
Na'am.
Waƙa ake yi ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadithin sai da Aisha na atainakum atainakum, ta yi waƙa, matar manzon Allah ce. Ban so mu shiga ci misali ko zan ta bayarwa. Akwai ƴan matan da suka zo suna kiɗa a cikin ɗakin sai da Aisha ko, suna yin waƙoƙin su, manzon Allah na cikin ɗakin ya lulluɓe kanshi, har sai suna Abubakar ya jiyo ƙarar kiɗan ya shigo gidan yana amazamira shaytan fi baiti rasulillah, yanzu kayan kiɗan shi ne a gidan manzon Allah. Annabi ya yaye mayafin, sanda suke kiɗan bai hana su ba, amma yana Abubakar ne musu tsawa, sai manzon Allah ya yaye mayafinsa yana da'ahun basu su yi inna likulli qaumin eid wa hadha iduna ko, kowane al'umma na da ranar murnar ta, wannan mu ma ranar farin cikin mu ce. Haka ya basu. Kaga in sauraron muryar macen haramun ne, Annabi ya fi kowa nisanta abin da Allah baya so. Sannan na uku, matar nan da ta zo ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa na yi alkawari idza raddaka Allahu saliman, in dai ka dawo da Khaibara lafiya, zan zo gaban ka in kada wannan gangar kuma in faɗi nasarorin da ka samu. Yace in kunti nazarti faf'ali wa illa fala, in fa abakance kika sai kin cika.
Sai dai in ba bakance kika fito ba sai kin yi ba. Tace bakance ne, yace bismillah. Haka tai a gaban manzon Allah. Idan mu koma hadisin can da za ga mutane suka sa shi cikin babin tauhidi ko na wa fina nabiyyun ya alim ma fil ghadi, wannan baiwa Allah rubayyi wa 'yan mu'awwidin ko wannan masoyiyar manzon Allah ne wacce take cewa gadata bune alayya, washe garin tarewa ta gidan miji, annabi ya ibo wasu daga cikin sahabban sun ziyarci gidana, sun mun addu'a. To a cikin al'adar Larabawa in an kai amarya ne za ga abin a bushe, da an kai amarya gidan miji sai a watsi. Amma can sai sun wuri 'yan mata suna kaɗe kaɗen su da a gidan amarya. To suna ɗakin suna wannan kaɗe kaɗen kuma sai ga manzon Allah wasallam bai ce ku daina ba.
sallallahu alaihi
Khansa'u ke yin waƙa, sai ta koma tana wa fina nabiyyun ya alim ma fil ghad, cikin mu akwai annabin da ya san mai zai faru gobe. A irin girmama Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a daina yin wannan ɗin, koma ki ci gaba da yin wancan ko yawwa da i hadal qawl, ki ci gaba da wancan abin da ke, ki bar wannan magana. Ka gane? So sai ta koma, kaga bai ce daina kiɗa ba, bai ce daina waƙa ba. So da wannan da za ga ta ashe sauraron muryar macen a ba karatu muke na addini ba, amma ya za ka yi da ya za ka yi ya ba astaghfirullah, ya za ka yi da sai da Aisha da yake ta khudu nisfa dinakum an hadhihi al-humaira, ku karɓar bin addini hannunta.
masu abin ne yadda abin su
Sahabbai ne gungu gungu maza kuma suke zuwa gurin matar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ashe in abin da zaki faɗi alkhairi ne ba a haramta miki ba.
Wannan ne yasa ka zaɓi muryar mata a cikin kasidin?
Wato kamar yadda na gaya maka, ko yanzu ka gwada, ka gwada. Muryar mazan ma na isar da sako, amma ni target ɗina shine ina da manufa. Wato akwai irin abubuwan da na tsaya na hanga a harkan majalisai na cakuduwar maza da mata. So sai na ga cewa a lokacin matan ba su da alternative ne.
Ma'ana ba su da wani zaɓi.
Ba su da zaɓi. Sai sun fito sun cakuɗa sun kalli namiji na majalisi, sannan za su abin nan ɗeba kewarsu.
Tunda su ma suna da buƙatar.
Suna buƙata. Amma inda a ce ane a cikin gida kamar yadda sai da Aisha ta yi wa mata, atainakum atainakum ɗin ko to hayyina nuhayyikum laula al-ahmar ma atina biwadikum, manzo Allah ce na ma ta cika wallahi akhul islam. Hadisi ne dogo, ba mu da lokacin da za mu tsaya mu tattauna kan shi ko. So kaga sai da Aisha kenan, matar manzon Allah. To mu inda akwai irin wannan din, to sai dai kaga sai na tsaya na kalla, idan mata suna so su nishaɗi a zuna sai a kira masu cikin ƙwarya su shiga gida. In su a gida suke yi. In sun shiga cikin gidan kuma sai ka ji waƙoƙi ake na batsa, a faɗi maganganu waɗanda za ka ga sun ɗore wa mutum kai. Ya za a yi ma a ce wai matar Bahaushe ki irin wannan abu ɗin? In an warware ma za ka yi dariya. Ko da irin tsakiya tsakiya ta irin wa'annan abun in an warware ma sai ga batsa ce a cikin tili. To yasa sai muka karfafi matan su je, in an kira sun ce ana so musu sai ku je ku nemi kango. In kuma gidanku na da faɗi to ku haɗa kayan sauti a cikin gida, matar sai ta zo ta yi muku dan a samu dai a tare ku. Yauwa, daga cikin irin manufata, in ka kalla zaka ga cewa mata suke raino, mata ke duk abin da ake buƙata. To idan bakin mace ya saba da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan fa da suke goye da su da wannan abin da su tashi. In kuma suka saba da yin jin nanaye ko asharar ko wani abu makamancin wannan, za su ta maimaita shi ma shi za su tashi. Kuma alhamdulillah kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Wannan dalili sa muka zaɓi cewa matan su fi yi fiye da maza, tunda maza su suna iya kansu, mata kuma babe musu. Shi sa sai kuma Allah ya kawo mu.
To bara mu je mu ji me matan suke cewa.
To alhamdulillah.
Dandazon masoya annabi sai zuwa suke hanya, ta ji nau'ikan kamshi malam yana fita hanya. Ga adon sake da launuka ana ƙureniya, duk da maraba ne da ma'aiki mai da muna kewa.
Ya Rasulullahi.
Ɗan uwa a nan kowa ya nutsu mu samu daidaita, so nake mu ɗauka ya sauka mu daina kokonto. Shi da an kira shi da ya zo yanzu ne mu bambanta, sallama nake so bi masa ɗan uwa cikin nutsuwa. A Salati summa salamullahi alaika maulana. Salati summa salamullahi alaika gatana. Salati summa salamullahi alaika dadina. Taimaka ka amsa sayyidina da kai muke aiwa. Sallama ga alkhairin Allah majinginar bayi. Sallama ga tasirin kudura madogaran ra'ayi.
Sallama ka tabbata ma ta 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 sallama
Sallama ga shakallan Allah matattarar baiwa.
Sallama ka ta
Kari.
Sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Hafiz Abdallah, akwai wasu daga cikin almajirai da malamai ma baki ɗaya wanda suke ganin cewa yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ake yi abu ne mai kyau, amma da za a cire masa kiɗa a yi shi a matsayin yabo kawai babu kiɗa da zai fi.
Haka. Haka ake.
Wasu kuma suna ganin cewa a'a, akwai dalili ko wata hikima da take sawa a sa kiɗa. Ya kake kallon wannan abu, ra'ayi na masu ganin cewa a yi yabon nan babu kiɗa kamar zai fi ratsa zuciyar masoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Shekara ɗaya da ta wuce mun ta maganganu akan irin wannan, kuma alhamdulillahi, a gaskiyar magana ba mu manufin wasa da kiɗa. Abin da muke nufi da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ko da ka samu hakan, to dole ne sai abin da zaka yi ya dace da sunnar annabi Kuma a yanzu irin abin da muka yi bayani na halaccin muryar mace, kaga shi ma hujja ce akan kiɗa kuma.
sallallahu alaihi wasallam.
Tunda dukkanin su gashi nan an yi kiɗa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da idan an je kasuwa an dawo, yadda ake gane an dawo, yan kasuwa sabbai ne, kiɗa da kiɗa ake shigowa.
In za a shigo gari ke.
Eh, shi da aka ce a kware kwa ina ayan da annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba da aka watsa aka bashi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sabbai ne suka aikin Allah yana wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma indallahi khairun min Allahi min at-tijara wallahu khairur raziqin. Kaga ai annabi ke huɗuba, ana jin kiɗa, ana towa, tunda kiɗa da gane cewa kasuwa ta dawo, haka aka fito gaba ɗaya. To inda a ce kiɗan haramun ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bari ba, ba zai bari ba. Sannan ga hadisi shahararre na tsala al-badru alaina, shi ma da mandiransu suka fito suna kiɗa ko wani abu makamancin wannan. In ka ce a wancan nauba ne ko mandir ko dai wani abu, ko sai mu ga akwai ya suna littafin nan na Imam Zahabi, Siyaru Alamin Nubala. Siyaru Alamin Nubala, kaga ya ka kissar wata mata Izzatu Mina, wadda ni a guri na ma kamar ita tura suka kwaikwaya suka yi piano. Tun da kayan kiɗa take ɗaukowa kala-kala, sai a jera kayan kiɗa kamar 20 ko 30. Wannan misali ka ce kuntigi, wannan kaza, kowanne irin sauti sai a haɗa shi a ta sauti ƙwaya ɗaya.
kowa irin sautin da yake
Sai ta ɗauko waƙoƙin Hassan ibn Thabit ta dinga rerawa akan wannan kiɗa ɗin. Ta ga sahabbai da yawa. Wannan ba tabi'a ce ita.
Shi ne abin da kuke kira da suna mamin kenan.
To a'a, ba mamin, mamin daban.
Eh, tunda kaga ita ma ai ba asalin kasidar ta bace.
Yawa, wannan rawaya kenan.
Na'am. rawaya.
Wato Tana khilafantar Hassanu ne a zahiri. Yawa, amma mamin kaga ai an yi ga an yi abin, an yi mix down ne, an yi duk abin da za a yi an gama.
An yi exporting da
sai an yi exporting, sai a zo kuma a yi playing. To sai ka dinga buɗe bakinka kana bin wannan abin dan kar kai kuskure gurin faɗar farcinka.
abin da aka yi
Wannan mawaƙan zamani daga ƙarni da ya gabata ne aka fara ma sanin wai menene mamin gaskiya.
Na'am, to na fahimta. Sallaki na halina ba. Shamsu Umar Bakaniki ya ce na maka fatan alkhairi da fatan zaka koma gida lafiya. Ya ce amma me ya jawo hankalinka kai kasidar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba?
To, shi wani lokaci ne, lokacin ina Mina. Na yi aure haka ba jimawa. To sai ɗaya daga cikin banɗakunan gidan sai ya samu problem, za a yi gyara. Sai na dawo gidan brother na kenan. Irin an ma yi gyaran amma ba zai kwantu ba. To shine yana da wani apartment ɗin shi, sai ya fita gaba ɗaya, sai ya ce mu zauna gurin da mai ɗaki na. Ina falo, tana cikin ɗaki, ana ruwan sama. Na gama ɗan salloli na haka da ɗan lazumi na, kasan mai yawan zunubi sai da kuma neman tuba.
Astaghfirullah.
To sai na kwanta kan kujera, wallahi sai bacci ya kwashe ni. To a cikin baccin ne abin da zai faru ya faru haka. Wani dattijo ya zo yana cewa a zo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine. To taho wadda ne da sauri ina so in ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai na tuntuɓe lokacin. Sai na faɗi ƙasa. Na tashi da gudu, sai nake cewa, yake cewa, "Gaggawan me kake haka?" Sai na ce, "Ai Annabi zan gani." Na fashe mar da kuka. Sai ke cewa, "To ka daina kuka mana." To dai abin da ya faru gaban ba zan ƙara sama ba. So sai na farka da wannan amshin, yaya ba zan yi kuka ba in ban ga mai gidana ba? Sado da annabin rahama ne jauharin bukatuna. Wato ya ba zan yi kuka ba in ban ga manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi
In ka haɗa bukatuna duka, to jauharin su mafi girman su shine in ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asali.
To masha Allah. Yaya ba zan yi kuka ba in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rama ni jauharin bukatu.
Bai suna shugaba fa shi ne wallahi.
Sai dai da mafi yawan abin da aka fi kokawa da shi a tare da ku, musamman wanda Allah maɗaukakin sarki ya wa baiwa kuma suka samu ɗaukaka a harkar nan ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine sai a gayyace ku majalisi ku ki zuwa, kuma ku amsa za ku ji a neme ku a rasa, ko kuma in kuka je sai a dan da an fara minti 5, 10 nan da nan sai aga kun tattare kayan ku.
Haka.
Me yake faruwa?
Ga masu yin majalisi irin na biki ko suna kenan.
To.
Wato komai ni a guri na yana da iyaka. Na ibi wasu shekaru da farko ai na gaya ma bani saboda mata ne.
Haka yake.
Saboda ina da yanayin rayuwata da ayyuka sun yi wanda ba zan iya yin abin nan ba.
Haka.
To kuma sai ka ga wato gayyatan yayi yawa. Idan ka ce za ka daka ta majalisi, to wallahi tallahi a karwakallah sallah ma sai dai kai a daddafe.
Subhanallah.
So sannan balle ka je kasuwa ko kai wani abu. To ƙarshe kuma za ka rasa wani abu daga cikin kason da Allah ya ba zuciyarka na shauƙi da jin ɗanɗanon halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin neman ta. Duk sanda kace wani abu kana ji wani na jin daɗi ko, ka kula da wannan ƙa'ida. In dai kana yin abin da wasu ke jin daɗi, to kai wahala kake sha.
Ma'ana kana ƙona kanka ne don su ka haska su.
Wannan ƙa'ida ce. Duk sanda kake wani abu wannan jin daɗi, to kai wahala kake sha. To sai ka tsaya ka ga wannan wahala ina take kai ka. Ka zo ka haɗa kayan majalisi, kai sha'iri, kai da janareto, kai da dansoshi, kai da spiku, kai da duk abin da ya kamata na equipment, ka zo ka saka. An zo ana liƙa ma la yuthmin wa la yughni min ju'in, amma zuciyanka tun tana taraddadin karfaka abin nan, wata sai ga a'a buri ma kake sai an maka wannan liƙin ko wani abu makamancin wannan. To irin wannan ne. Abu na biyu kuma cakuɗewar da ake maza da mata gurin majalisi. Abin yana ɗaga mana hankali gaskiya. Ban so gaskiyar magana. Na yi ɗan uwana fadar bege, wanda in ya ga irin wannan cakuɗa ta yawa ma yakan ce ya ajiye microphone ɗin.
Hakura yake.
Akwai babanmu Malam Magaji Yan Tandu, shi ma ya kan irin wannan. So al'ayi halin dai kuma abin yana da iyaka. Shekaru ne. In a hidimar manzo Allah daga marhala kaza ne zuwa marhala kaza zuwa marhala kaza.
Sallallahu alaihi
Wataƙil nan da wasu 'yan lokaci zaka ga cewa hatta wannan gun da kake zaune yanzu ka fi ƙarfin shi, kuma sai dai wani ya zo ka yi guiding din shi ga abin da ya kamata ka yi. Ka matsa gaba. To in sha'ir ya fahimci wani lokaci ne zuwa shekara kaza zuwa kaza ake yin irin wannan hidimar ba, to gaskiyar magana yana cikin a tashi hankali.
Saboda haka yanzu Mushaidi Hafiz yana so ya ba masoyansa labarin cewa idan sun gayyace shi majalisi, shi dai yanzu ba za su gan shi ba.
A'a, zan ji.
To.
Amma ya danganta da alakar ka da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in zaka iya cika ka'idodin da duka zan shimfiɗa maka, akar makallahu za iya zuwa.
Sannan abu na biyu da yake hanawa shine ai na da na kulle irin biki ma ko suna ko abin da kadai nake iya yi shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maulidin ma, maulidin ma yanzu yau yaushe?
Eh, shi ma ba kowanne ba.
Yau Alhamis ko?
Yau muna Juma'a.
To ina da maulidi yau Juma'a ko? To ina da maulidi ya kai guda 9.
Juma'a yau. A iyaka yau kawai.
A yau kawai a Kano. So gobe idan na bar Kano, akalla a karmakallawa in sati 2 ko 3 ban da ba. Saboda ina da wani ka'ida, tun daga ya ta yawa sai in ce to sai dai akar makalla ni in sa ma rana. Za ta suwa za ga mutanen Kano ba su fiye gani na ba. Shi da shi mutum zai ga a ya kun taso tare da shi, ya nemi inda ya ga dama sai ce ran da yake da lokaci zai sa.
sai saka.
Sai ya raina shekarunka ko faɗin kirjinka ko kuma girman iliminka, tunda duk baka da su. Sai ya ce a wannan bai isa ba, kawai mu za mu sa, kuma dole ka zo. To sa iwaran da zaka sa a Kano ɗin, ni kuma ina birnin Kebbi ko ina Yawuri ko ina Maiduguri ko ina Lagos ko ina Port Harcourt.
Kai kuma ranar
Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kai kuma a gurin ka nan, tunda kawai a gidana ka sani dan Kano ne, ba ruwanka da wancan uzur wani kuma bani Nigeria.
Gaskiya ne.
Yawa, to su waɗanda suke waje za su kira ka da Allah sa mana rana. To idan na tashi sai in duba akwai gari kaza da gari kaza da gari kaza, duk suna buƙata, suna area kaza. To sai in tattara sun ce watan nan gaba ɗaya area ku ne, ko kwana 10 ko sati 1 ko kaza. In an je an gama an dawo an huta kwana 1 2, sai kuma a ce area kaza kuma mun saka. To su suna yarda mutanen waje, amma mutumin Kano shi zai ga ce a krum.
Saboda haka mutumin Kano idan yana so ya samu
Kana so ka je maulidin, amma babu wani zuba kana wani garin, in ka kunna ka ga yadda ake hidimar a Kano, sai dai ka fashe da kuka, ka gane ko? Yawa.
To masu
To irin wannan ne za ga ana son aka sai ba amsa ba ne, mu ma muna son haka ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗi in ana yi.
Kafin in ba da ma lambobin waya, na ga tuni layukan nama sun fara harba. Masu saurare, za ku iya shigo a cikin 08131146481 ko kuma 07025090005. Amma zan so kafin in fara ɗaga waya, sai da kai maganar Saidi marigayi Malam Umar Abdulaziz Baba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Sai ka tuna min cewa yakan yi kasidu.
Haka.
Kasidun nan ka ji su da kiɗa, sannan a wani lokacin ka ji irin wannan kasidin kuma shi ɗin ne, amma ya yi su babu kiɗa.
Babu kiɗa.
Me yasa baka kwatanta irin wannan?
A ina yi.
Hakan yi?
Kwarai da gaske.
Har sababbin da ake yanzu?
Da aka jima shi ma da yake ba kiɗan. Ai akara kallon in na ce da gudunmawa na, to ba abu mamaki.
Baka laifi ba.
Saboda idan na zo zan ci mishi da Allah ina son kasida kaza, na gaya ma a wannan lokacin ba na son kiɗa. Amma mara kiɗa. To wani zuwa sai ya ce ban yi ba, amma saboda ƙaunar da kake Zan maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasu ma da aka yi dan kai aka yi su.
Yawwa, a'a, ko dai ba dan ni ba dai, amma dai na ba da gudunmawa gurin ayi din babu kiɗa dai.
Na'am, salamu alaikum.
Eh.
A gurguje saboda babu lokaci, a takaita. Da wa muke tare? Na Malam Ahmad Rufai. Allah ya lamunce. Amin ya rabi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, kai tsaye. Na'am Shema'u. Muna godiya sosai. Amin ya rabi. To muna godiya, bara mu ƙara kuma layin mazan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke tare? Na Malam Ma'azu. Wallahi tallahi dai. Amma fa na sha wuya kafin na kawo shi. To muna godiya sosai, shi ma marasa lafiya. Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci, a gurguje da muke tare? Na Malam Kabir, a gurguje. Na'am. Amin.
Amin.
Na'am. To muna godiya.
Sallallahu alaihi wasallama. Sai dai lokacin ya tafi, kuma a cikin abubuwan da muke so mu tattauna, gaskiya ni da ta ɓangare na ko rabi ba mu yi ba.
To.
Amma dai Kabir Biro ɗin mai dan daɗi ya ce wace ce kasida ce bakan da miyarka.
Jama'a sun zaɓi ambato.
To sai dai shi ma zaɓa ambato kenan.
To ya zan yi?
To da fatan mun samu wani lokacin sai dai zaka ƙara dawowa domin mu ɗora wataƙila daga inda muka tsaya.
Su haka.
To cikin sakonkuna, sai dai me sakonka na ƙarshe cikin sakan 30?
To a ƙasa ma da sakan 30 ɗin dai, zan iya cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yi ƙoƙarin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mu'akkadatu sunan, wato sunnonin da su ne masu ƙarfin gaske a gurin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar me? Kamar san juna dan zatin Allah, taimakekeniya tsakanin masoya, da kuma girmama na sama da kai, da jin kan na ƙasa da kai, da shafa kan maraya, da kyautatawa mata. Duka wannan abu ne wanda yake cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma. Masu salam ala barakatullah.
Ya ce shi ne shi, shi ne shi. A sannan ba mai numfashi.
To mai saurare, shirin Fagen Yabo kenan kuka saurara daga nan gidan rediyo na garin Nako. A madadin yan uwa abokan aiki da suka sada na kuma musamman Binta Kadir Muhammad, sai Sayyidi Hafiz Abdallah da ya kasance bakonmu na wannan rana, da kuma yar musamman Adam Sadiq ambassador, da Mujtaba Ambato, sai kuma Malam Bashir Burdatu, dukkanin su a madadin su Muhammad Nafi Usman nake cewa mu kasance a mako mai zuwa insha Allah.
Komai annabi ne babba. Idan ruhi bai ɗauka ba.
Gidan rediyo na garin.
Riga ba sai mun ce ba. Ya fi gaban
Muna tare da shugaban cibiyar bada magungunan gargajiya wacce aka fi sani da Malam Abubakar bin Usman.
Oh, ya
Wadda za ku ji jama'a da dama suna ba da labari na akan irin ayyuka da Allah ya mini baiwa nake yi, wadda hakika ba da izinin kowa yake yi ba, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, musamman wajen abu in ya gagara, cuta ta ƙi ci ta cinyewa, ana ta Ba ana ta fama ba ga sauƙi ba, ko a ga sauƙin idan Dawowa, ko kuma cutar da aka gagara gane kanta, idan aka zo guri na da yardar Allah gaskiya tana tabbata.
Yes. Fagen Yabo. Ambato Hafiz Abdallah.
Hakika jama'a, duk wanda ya tsaya kan gaskiya yana tare da Allah madaukakin sarki, domin a jika yau a jika gobe sai da gaskiya. Bayan Allah, ku duba ku ga yadda al'umma suke tattake ko ina a faɗin ƙasar nan zuwa wurin neman taimakon magani. Allah madaukakin sarki yana biyan bukatun bayinsa. Bayan Allah, ku sani Allah madaukakin sarki
Ai, wani abar kai ya na ji wannan zafi. Subhanallah.
Sai da Allah.
Afuwan sai na dafa ku. Wallahi ban kula ba kwata kwata. Subhanallahi. Na dafa ku wallahi sai di.
San maganin ya sani, wadda kuma bai sani ba to hakika bai sani ba. Hakan yasa nake sanar da al'umma cewa duk mutumin da ke fama da wata matsala ko wata larura ko kuma wata damuwa a tare da shi, ko ni girman damuwar da take damun ka, kar ka ga girman damuwar, ka ga girman Allah madaukakin sarki wadda shi ke
Kai, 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 kai. Kafin da wallahi. Ala lokacin ya mamaye ni. Gani na awo gaba ki nan da na mutum ya ta sai.
Na zamani wanda in ka zo da
Ai tattauna da kai akwai daɗi.
A tuba nake sai di. Tuba nake sai di.
Bayan haka, a wannan cibiya mai albarka muna taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma baiwa al'umma ingantattun magunguna akan larurarsu.
Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar cibiyar a ofishinta da ke garin Kano, unguwa 3 daidai sabuwar Kallon gidan man Kitabu was Sunna.
To ko Aisha tsaye ai kamar zai dan fi mara portrait yadda ya kamata ko?
Ko ku tuntuɓe su akan lambar waya kamar haka: 07043494497.
Labarai da ɗumi su daga Premier Radio Kano.
Ah, Snap ce? Gaskiya ne.
Yawa, ya shigo to kuma.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku cikin takaitattun labaran ƙarfe 8.
Ai na ga ka na so ka haɗa mutanen ka, amma na ga kira su daban-daban.
A ai daban-daban, ai ba za su haɗu ba.
A za su iya haɗawa wannan dai kai.
Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa NOA ta ce an samu
Ai sa wancan lokacin da ke magana saboda abin
rundunonin tsaron Najeriya.
Yanzu ma na ga musu zan haɗa su. Kuma kowanne ya yarda in ni na kira shi zai zo.
Zai zo mana.
Amma jira nake abin ya ɗan yi sanyi tukunna.
A wajen wani taron haɗin gwiwar rundunonin tsaro a Abuja. A cewar Onili, taron da ake gudana a wata, wato duk wata, yana ƙara fito da yunƙurin gwamnatin tarayya.
Bara ta gama takaitattun sai mu shiga.
A ɓangaren tsaron Najeriya. Akan batun da ya shafi yaƙi da cin hanci kuwa, shugaban na NOA Onili ya ce.